Raguwar kilo 27 a makonni 29, masu sha'awar motsa jiki da dama ke zuwa nan inda suke samun horo daga ƙwararriya Bernice Asiedu.
Yanzu da motsa jiki ke tashi a ƙasar Ghana, mutane na ƙara gane irin matsalolin rashin motsa jiki da ke tattare da lafiyarsu. Na faɗa wa kaina cewa zan iya wannan baki ɗaya a gida, amma bisa matsin lambar da Bernice ke min, shi ya ƙarfafa gwiwa.
Dukkansu mata ne da suka fara shirin shekaru 3 da suka gabata, suna kiransa juyin juya halin motsa jiki, wato Fitvolution. Yanzu haka sun sauya rayuwarsu har da cin abinci.
Ina ganin ta haka mun koyi yadda za mu saurari abin da jikinmu ke so. Na san in jikina ya gaji ko kuma yana so in motsa shi.
Bernice Asiedu ta ce tun tana yarinya ta fara sha'awar motsa jiki bisa yadda take gani a gidajen talabijin ƙasashen waje ana motsa jiki.
Wannan ba abu ba ne da muka saba da shi a al'ummar mu, mukan ga mutane suna gudu da safe ko da yamma mu musu dariya.
Karanta fasahar zamani ya sa ta jawo mutane da yawa wajen sabuwar rayuwa.
Na fara ne da yada abubuwan da na dafa na abinci safe da rana da yamma a shafukan sada zumunta.
Yanzu kwastomominta su ma sun fara tura irin waɗannan hotuna a shafukan sadarwa don faɗakarwa. Irina Daguwa tana ba da shawarar kan nau'in abinci. A shafukan sadarwa mutane kan samu bayanai bisa abinci mai lafiya, ita ma tana samun ƙarin kwastomomi. Sayen abincin da ake kira fast food shi ma yana shafar lafiyar jama'a.
Ƙarin kuɗin shiga na nufin cewa mutane yanzu suna iya sayen abinci ba wai wanda kawai suke so ba, har ma suna rage cin abincin da baya gina lafiyar jiki. Mutane kan ci abinci kamar rogo, ayaba da doya da sauransu, amma yanzu suna ƙara sha'awar abincin zamani kamar shinkafa da makamantansu.
Idan Bernice Asiedu ta kalli wasu daga cikin kwastomominta, tana ganin irin mahimmancin ci gaba da motsa jiki. Sai dai har yanzu tana fuskantar ƙalubalen kula da tafiyar da wurin motsa jikin wanda ke gefen tashar mota.
Wani lokacin za ka bayar da horon kyauta domin ka samu mata da yawa da ke zuwa. Ina jin daɗi idan na fita zagayawa, ba na jin daɗi kamar yadda nake da ƙwarin gwiwa a da.
Mai horar da motsa jikin Bernice Asiedu ta ce tana samun gamsuwa idan ta ga yadda take ƙarfafawa mata gwiwa. Buƙatar ta nan gaba ta buɗe tata cibiyar horar da motsa jiki.